الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai ɗaya daga cikin mahalarta wannan karatu, Alhaji Sa'adu Moba Jibiya. Allah ya masa rasuwa, muna fatan a sa shi a addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Allah subhanahu wata'ala ya haskaka makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa. Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, abin da ya bari a bayansa Allah ya kula masa da su, Allah ya alkinta masa bayansa, ‘yan uwa da abokan arziki da ‘ya'ya da jikoki, Allah subhanahu wata'ala ya ba su haƙuri ya kuma ba su ladan dangana. Akwai ‘yan uwanmu na ƙaramar hukumar Jibiya suna neman addu'a akan matsalar tsaro, da mun san dai wannan matsala ce wadda ta addabi arewacin Najeriya duka. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya yi mana wannan matsala, Ubangiji ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana agajinsa, ya kawo mana tallafinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Malam ya ci gaba da cewa thumma jama'a lahum subhanahu dhalika kullahu fi aslin wahid hiya akhiyatu dhalika wa qa'idatuhu wa madaru alladhi yaduru alayhi wa huwa as-sabr. Bayan Allah duk ya faɗi waɗancan abubuwa da muka ambata, wanda ya ambata a matsayin sifofi na mutanen da suke da hankali, masu jin wa'azi, wa'azi ya amfane su. Ya faɗi sifarsu ta cika alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah, ba sa warware alkawarinsu na bautar Allah shi kaɗai da kauce yi masa wato tarayya a cikin dukkan wani al'amari nasu, da kuma abin da suke sadarwa na haƙoƙi da yake kansu, tun daga haƙƙin iyaye, haƙƙin mata, haƙƙin ‘ya'ya, haƙƙin ‘yan uwa, haƙƙin maƙota, da dukkan wani haƙƙi na wani mutum da yake wuyansu, suna ƙoƙarin saukewa. Sannan suna jin tsoron Ubangijinsu, suna kuma jin tsoron wato mummunan hisabi. Sai thumma jama'a lahum subhanahu dhalika kullahu fi aslin wahid. Sai Allah subhanahu wata'ala ya tattara musu dukkan waɗannan abubuwa a cikin tushe ɗaya. Huwa akhiyatu zalika, shine madaurin waɗancan abubuwa duka. Duk abubuwan da aka ambata akwai wata sifa guda ɗaya, duk ita ce za ta tattaro su, ta ɗaure su wuri guda. Idan mutum ya sifantu da wannan sifa, to duk waɗancan abubuwa za su yi tare da shi, duk za a same su tare da shi. Wa qa'idatuhu, wannan sifa ita ce ƙa'idar, ita ce wato mazaunin duka waɗancan abubuwa da aka ambata. Wa madaruhu alladhi yaduru alaihi, sannan wancan tushe da aka ambata suna kai komo ne akan wannan ƙa'ida guda ɗaya ko tushe guda ɗaya. Wa huwa sabru, shine haƙuri, shine haƙuri wanda shine kuma wato maudu'in wannan littafi, ko ɓangare ɗaya na maudu'in wannan littafi. Allah ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, wanda suka yi haƙuri don neman fuskar ubangijinsu, wato suna neman samun yardar Allah ko ganin Ubangiji ranar gobe kiyama. Falam yaktafi minhum bi mujarrad as-sabr hatta yakuna khalisan liwajhihi. Allah bai sifanta su da haƙuri kadai ba, a'a, ya sifanta su da haƙurin da yake an yi dan shi, haƙurin da mutum yayi dan Allah. To waɗanda suke cika waɗancan sifofi da aka ambata, wanda kuma su ne masu hankali a gurin Allah, su ne waɗanda suke da haƙuri. Idan mutum ya sifantu da sifar haƙuri, to babu shakka duk wani umarni na Ubangiji zai yi ƙoƙarin aikata shi, zai yi haƙurƙurtar da kansa akan yabi umarnin Allah. Wanda ya sifantu da sifar haƙuri zai kauce wa abubuwan da Allah ya hana, zai haƙurƙurtar da kansa akan barin abin da Allah ya hana. Hakanan wani abin da zai same shi na ƙaddara zai yi haƙuri ya haƙurƙurtar da zuciyarsa a kansa. Idan da haƙuri, to duk waɗannan abubuwa za su samu. Haƙurin da za a yi shi don Allah, domin ana sa tsammanin cewa akwai gwaggwaɓin lada da zai ba wa mutum, ba zai yi haƙurin ya tashi a babu ba. Duk wani abin da ka yi haƙuri, ka danna zuciyarka, babu shakka kana da lada. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa.
Wanda duk ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ya hana zuciyarsa abin da take so, ya hana ransa abin da yake so, Allah ya ce to lalle aljanna ita ce makomarsa. Wato haƙurinsa ba zai tafi a banza ba. Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana cikawa masu haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba, ba tare da ƙididdiga ba. Saboda haka duk waɗanda za su yi haƙuri, to babu shakka in dai sun yi shi dan Allah, to za su ga sakamakon shi ajilan am ajilan, ko dai a nan duniya su fara gani, ko kuma a lahira, ko tun duniya da lahira duka Allah ya nuna musu sakamakon haƙurinsu. To haƙurin da zai samu, da zaka samu alfanansa shine haƙurin da kai dan Allah, ba haƙurin da kai dan an fi ƙarfinka ba, dan ba yadda ka iya, amma da akwai yadda za ka yi da ka yi, to wannan ba shine kake samun ladansa ba. Haƙurin da ka yi shi dan Allah kuma kake neman lada a gurin Allah, to wannan haƙurin naka ba zai tafi a banza ba. Thumma zakara lahum ma yu'inuhum ala as-sabri wa huwa as-salah. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya ambaci abin da zai taimaka musu kuma su yi haƙurin. Shi wannan haƙurin wanda shi ne ya ƙunshi dukkan waɗancan abubuwa da aka ambata, kuma shi yake taimakawa wajen samuwarsu, to shi ba akwai abin da yake taimakawa wajen samuwarsa, shi ne sallah. Kula da sallah da tsayar da ita a lokacin da ya kamata, a lokacinta, da yin wato kula da rukunnanta da wajibanta da sunnoninta da mustahabbanta. Babu shakka wanda zai zo da sallah irin kamala haka, babu shakka sallar na za ta taimaka masa, za ta taimaka masa akan ya samu biyan buƙatarsa, ya kuma samu haƙuri isasshe. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce wa aqamus salata, suka tsayar da sallah. Wa huma al'aunani ala masalihid dunya wal akhirah, wa huma as-sabru was salah. Da haƙuri da sallah, waɗannan abubuwa ne guda biyu da suke taimakawa wajen cimma wato buƙatu, maslahohi na duniya da na lahira. Duk mutumin da ya kasance yana da waɗannan sifofi guda biyu, to zai ga cewa al'amuransa suna yin kyau, kuma zai ga manufofinsa masu kyau suna samuwa. Tun ya zanto mai haƙuri, mai haƙuri da ma'anar kalmar haƙuri. In aka ce haƙuri, ba ya zanto mai shiru-shiru ba, ana babbazge shi yana ba da a'a. Ya yi haƙuri ya bi Allah, ya yi haƙuri ya kauce wa haramun, ya yi haƙuri in wata ƙaddara ta same shi, ya mai da al'amarinsa ga Allah. Wannan shine haƙurin da ake magana. A mutum ya zama wani lusari ba, ana ta dukan shi yana kuka ko yana abin da ba shi ne shi ake nufi da haƙuri ba. Wani ana magana haƙuri sai ɗauka wani rago wanda ba a iya komai, za a tattake shi a wuce shi kenan. Mana magana haƙuri, waɗannan abubuwan da muke ambata su ne haƙuri. Ka danna zuciyarka ta yi abin da Allah yake so, ka danna zuciyarka ta yi abin da ta bar abin da Allah baya so. In wani abu ya same ka na kaddara, ka rungumi kaddara tare da mai da al'amari ga Allah. Wannan shine haƙurin da ake magana. Kar ka tafi a wata ma'ana can daban, ɗauka wani rago sakari, wani shine mai haƙuri. To idan mutum ya zanto mai haƙuri ne kuma ya zanto mai kula da sallarsa ne, to waɗannan abubuwa za su taimaka masa wajen ya cimma maslahohinsa na duniya da na lahira. Kamar yadda Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Allah ya ce ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da sallah, kuma lalle ita sallah babban al'amari ce sai ga mutanen da suke masu khushu'i, masu ƙanƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Haka ne yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da sallah, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Babu shakka duk mutumin da ya kula da waɗannan abubuwa guda biyu, to babu tudun da ba zai iya haye shi ba. Babu wani shamaki da zai hana shi isa ga abin da yake buƙatar isa gare shi. In dai zai yi haƙuri kamar yadda Allah ya ce, zai yi haƙuri kamar yadda Allah ya ce, sannan zai kiyaye sallarsa, babu shakka wannan kaɗai ya ishe shi ya samu duk wata maslaharsa ta duniya da ta lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun faza ila salah. Duk sanda wani abu ya dame shi, wani abu ya tayar masa da hankali, to nan da nan zai kama sallah. Ce arihna bis salati ya Bilal, wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Ce an sanya farin ciki na a cikin sallah.
Saboda haka sallah tana daga cikin abin da take taimakawa mutum wajen bin Allah. Wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Wala dhikrullahi akbar. Tsaye da sallah, lalle sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Tsayar da ita shine yin ta akan lokacinta da kula da rukunanta da wajibanta, har ma da sunnoninta. Wannan shine ma'anar iqamatus salah. Ba wai ce ake kai sallah kawai ba, wace ake kai sallah ba. Saboda masu yin sallah suna da yawa, amma masu tsayar da sallah ba su da yawa. Masallata akwai su waɗanda Allah ce wailul lil musallina, suna nan. Allah ce ban ya tabbata a kansu su masallatan, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Kaga masallata ne amma suna rabkanwa ga barin sallar su. Wani lokaci sai sallar mata kusa ta wuce sannan su tashi su dungura ta, sannan su yi dinga rabkanwa ga barin abubuwan da suke wajibai a cikin sallar, abubuwan da ma da suke rukunai su kansu ba a zuwa da su yadda ya kamata. Kaga wannan sallar sallah ce a zahiri, amma kuma ita ce sallar da Allah yake umarni a yi ta ba. Sannan kuma wasu suna yi ne kawai don kada a riƙa cewa ba sa sallah, amma ba har zuci ba. Inda za a rabu da su za su daina sallar, amma ganin ana tare da su da gobe ka a ce wani fa ba a ga yana sallah ba, shi yasa za su tashi suna sallar. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Suka tashi za a yi sallah cikin kasala da mutuwar jiki, haka suke tashi, sannan ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Wannan ba ita ce sallar da ake kira iqamatus sala ba. Wa aqamus salah ana nufin wanda suka tsaya da sallah tare da kula da lokacinta da mustahabbinta da wajibanta da rukunanta da wajibanta da mustahabbanta. To wannan sallar ita ce take tasiri a zukata, ke tasiri a zuciyar mai ita. Ita ce take hana shi alfahsha wal munkar. Sau duk sanda zai tsaya a sallah to yana jin a ransa cewa gana yake da ubangijinsa. Sai da nabi ce almusalli yunaji rabba, mai sallah ganawa yake da ubangijinsa. Wanda yake tsayawa a kullum sau biyar alal aƙalla, in ba ma ya tsaya a cikin nafilfilu ba, sau biyar alal aƙalla cikin sallolin farilla yana gana da ubangijinsa, babu shakka zai riƙa halarto shi a koyaushe. Ko wani ne wanda ya baka aiki kana ganin girmansa kana tsoronsa, ya zanto sau biyar a kullum zai gana da kai akan aikin da ya baka, babu shakka za ka yi tsoron ka yi ci amanarsa ko ka yi masa ha'inci a aikinsa. Ce kullum zai zo gurin da kake aiki har sau biyar, babu shakka za ka tsaya kan kayi aikin yadda za ku rabu lafiya. Bare Ubangiji wanda koyaushe yana tare da kai da iliminsa, ƙudurarsa da ikonsa, ya san dukkan wani abu naka tun kafin ma ka aikata, ya san za ka aikata. To kuma sannan za ka tsaya gaba gare shi kullum sau biyar, babu shakka wannan zai sa ka riƙa halarto shi a koyaushe a cikin zuciyarka. Wannan zai taimaka maka wajen ka kiyaye dokokinsa, ka kiyaye umarninsa, ka kiyaye haninsa, ka kiyaye haƙoƙinsa, ka kiyaye haƙoƙin bayinsa, dan ka san zai tambaye ka akan duka wannan. Sannan ce thumma zakara subhanahu ihsanahum ila ghairihim bil infaqi alaihim sirran wa alaniyatan. Sannan Allah subhanahu wataala ya ambace da suke kyautata ma wasu ta hanyar ciyarwa, ta hanyar ciyar da su sirran wa alaniyatan, a asirce, wato a ɓoye ko kuma a bayyane. Suke bayar da abin da suka mallaka a asirce ko a bayyane. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara huwa khairul lakum. Allah subhanahu wata'ala ya ce in kuka bayyana sadaka to ba dalla da wannan, haka nan kuka ɓoye kuka ba wa masu buƙata, to wannan shine alkhairi gare ku. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni ko kuma ya nuna cewa wata sadakar ana bayyana ta, abin da ya shafi al'umma duka, dan an bayyana shi, wanda ya gina masallaci, wanda ya gina makaranta, wanda ya gina asibiti, wanda ya kai magani asibiti kaza, wanda yayi kaza yayi kaza a cikin jama'a dan mutane su ji su ma su koyi da shi, wannan babu komai. Dan ba yana yi ba ne dan wannan abu, Yana yi ne don ya sa mutane su yi koyi da shi. Wannan babu komai, musamman ma in ya zanto ba wani abu ne da ya shafi wani mutum ɗaya ba, wani abu ne da ya shafi al'umma duka, al'umma duka ce za ta amfana da wannan sadakar tashi. To bayyana ta baya ba zai cutar ba, matuƙar dai mutum bai sanya riya a zuciyarsa ba, bai sanya wannan shine hadafinsa ba. In ya zanto bayanin a ce yayi shine hadafinsa, da yadda zai yi faɗa ga wanda ba su bayyana ba ko ya hana su, ce ya ma musu kyautata musu, amma su fito su faɗa a rediyo masu ce sun gode ba su yi ba, ko 'yan jaridar da suke tallata shi su zama su ne nashi, waɗanda ba sa tallata shi ya riƙa gaba da su, wannan aikinsa babu lada. Wannan abin da ya yi shi ne ladansa. An tallata shi, an tallata shi kenan, ya gama samun ladansa a talla. Amma wanda ya yi saboda wasu su koyi da shi, su ga abin da ya yi na kirki, kuma sannan bayyana ba zai cutar da mutane ba, wannan fa ni'im ma hiya, madalla da wannan abu da ya yi. In wani ya ji shi ma ya kwaikwaye shi, to yana da ladan wannan da ya kwaikwaye shi akan aikin alkhairi. Amma idan ya zanto wani ne za a yi wa alheri, wani ne za a taimaka masa, wani ne za a yi wa, za a agaza masa ko za a ciyar da shi, to bai kamata a zo cikin taro ana nuna shi ba, a zo ana dungura masa abin da ake bashi na kyauta ko ciyarwa ko wani abu, ana ɗaukan hotonsa. Wani akwai wulaƙanci a ciki, akwai wulaƙanta ɗan adam. Sai ka nuna wa mutane cewa wannan ɗan adam miskini ne, galabaitacce ne, ba ya da shi ma kaza kaza, gashi nan muna taimaka masa. Shi yasa da Allah ya tashi faɗar ɓoyewar sai ya kawo batun talakawa, to in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara. Wanda zaka ba wa kyauta, kakka zo bainar jama'a ce zan yi masa kyauta, amma sai ka tare jama'a, a kirawo maka shi ya zo yana sunkuyar maka da kai, kai kuma kana ɗaga kanka sama kana miƙa masa, kana cewa gashi ka taimaka masa. Wani ma har ka ba da labarin wahalhalinsa da yake ciki, kai kuma abin da ka basa, kana cewa masu kyamara su matso su dallo shi sosai, su dallo ka. Wannan babu shakka in kai haka ka wulaƙanta shi, ka wulaƙanta shi. Dukkan wata sadaka da za a tare abin nan, ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, cika ku ɓata sadakar ku, ladan sadakar ku ta hanyar goranta wa mutane ko cutar da su. Mutumin da zaka bashi, amma zaka bashi sai ka cutar da shi, zaka bashi sai ka cutar da shi. Zai yi wa malaminsa kyautar mota, ya ga yana fama da motarsa yar jagala haka, yana so ya taimaka masa, sai ya zo da kyamara an musu bidiyo yana miƙa masa makulli. Babu shakka wannan akwai wulaƙanci. Ka bashi ma a rasa waye bashi ma. In ma aka ce sai yayi wani sai ce eh ta yiwu, amma sai ka wulaƙanta shi, ka zo ka dalla masa kyamara, ka zuba a Facebook, ka yaɗa hotunansa, kana cewa kai ne ka taimaka masa. Wani akwai wulaƙanci. Saboda haka a ciyarwa sirran wa alaniyatan, ana ciyarwa a ɓoye, ana ciyarwa a bayyane, amma kowanne yana da hadafin yinsa, kowanne da dalilin da zai sa a yi shi. Idan dalilin ya zama mai kyau ne, to wannan babu komai dan an bayyana, kamar wanda muka ambata. Aikin sadakar, aikin taimakon da ya shafi duka al'umma. A nan ka gina asibiti, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ba wani ne ka gina dan shi ba da za a ce ka wulaƙanta shi da ka bayyana. Wani abu ne da kowa zai amfana da shi, wataƙila ma har da masu hali za su amfana da abin da ka yi. Wannan dan an bayyana shi ba wani abu ba ne. Za ce za a je a gina buɗe masallacin da wani ya gina, wannan babu wani abu a cikinsa. Dan an bayyana cewa wani ne ya gina, za a je a yi sallah a ciki, mutane su san an buɗe masallaci a guri kaza, babu komai. Amma za a taimaka wa wani mutum ko wasu mutane, a zo sai an dallara musu kyamara, sannan a ɗauka a basu, suna godiya, a zo a bi su ɗaiɗai da ɗaiɗai ana hira da su, suna kiran suna suna gode masa. Idan ba su yi haka ba kuma, to gobe ba za a ba su ba. Wannan baya dacewa. ثم ذكر حالهم إذا جهل عليهم وأوذوا أنهم لا يقابلون ذلك بمثله بل يدرؤون بالحسنة. Sannan Allah subhanahu wataala ya ambaci wata halayyar su waɗannan masu hankali masu jin wa'azi su amfana da shi, Allah ya faɗi wata halayyar su har ila yau, su ne idan aka musu wauta ko aka cutar da su, ba sa rama cuta da kwatankwacin irin cutar da aka yi musu. A'a, suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, wanda wannan shine wato yanayi mafi ɗaukaka, sifa mafi ɗaukaka, a yi maka mummuna kai kuma ka yi kyakkyawa bayan an maka mummuna. An yarda ka karama, fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Allah duk ya yarda cewa yayin da aka yi maka laifi kana iya ramuwar gayya daidai da laifin da aka yi maka. Allah bai hana ka ba. Ce duk wanda ya muku ta'addanci ku yi masa kwatankwacin irin wanda ya muku, kwatankwacin sa, bimithli ma i'tada alaikum. Kar ku wuce iyaka, ku yi daidai da yadda ya muku. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Za ku yi uquba, ku yi uquba da irin abin da aka yi muku uquba da shi. Wato in za ku yi ramuwa, ku yi daidai da yadda aka yi muku, daidai da laifin da aka yi muku. Wannan duk babu laifi, amma wala in sabartum huwa khairul lisabirin. Ce amma in kuka yi haƙuri to wannan yafi. Yafi. Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Mummunan aiki sakamakon sa mummuna irinsa. Wanda yana nuna in mutum yayi maka ba mai kyau ba, kana iya ɗaukan matakin karama daidai da yadda ya maka. Amma Allah ce fa man afa wa aslaha, wanda duk yayi afuwa kuma ya gyara tsakaninsa da wanda suke faɗa da shi. Bayan yayi afuwa yayi ƙoƙari suka yi sulhu kuma. Akwai afuwa, kai afuwa shikenan kai afuwa, amma kowa ya kama gabansa. Akwai afuwa kuma bayan an yi afuwa kuma a yi sulhu. A dawo kamar babu wani abin da ya faru a baya, a naɗe shafin da ya wuce a buɗe sabon shafi. Wannan shine wa aslaha. Allah ce fa ajruhu ala Allah. To ladansa yana nan gurin Ubangiji, ya tabbata. Allah ya wajabta wa kansa biyan sa ladansa da kansa. To kaga wannan babu shakka ba wanda zai tsallake na biyu in yayi dogon tunani ya ɗauki na ɗaya. Duk da na ɗaya ɗin ja'iz ne, mubah ne, ya halatta ya dama daidai yadda aka yi masa. Amma Allah ce amma in ka yafe kuka yi sulhu, ka ce ka yafe, to ni ka zo in biya ka. Da ka ɗaukar wa kanka da kanka da Allah ya ce a'a bashi ni zo in biya ka. Na tabbata ko wani babba ne a cikin al'umma yau ya ce ka bar wa wani abin da yake naka, ka yafe masa, ni ka zo in biya ka. Da gudu za ka ce ka yafe, saboda ba ka tsammanin biyan nan zai zama ƙanƙani ne. In kana bin shi da 100,000 ne, rigima ta ɓarke, za ka ce ka yafe masa ka zo in biya ka. To aƙalla taƙadiri za ka kawo miliyan 1 abin da ya sama. To bare Allah kuma, wanda taskokin sama da ƙasa suke hannunsa nasa ne. To ce ka bari ka yi afuwa, eh bai maka daidai ba, ya ɓata maka, amma ka yi afuwa ni ka zo in biya ka. Fa ajruhu ala Allah. Kalmar ala tana nuna cewa Ubangiji ya wajabta wa kansa biyan ka. Ba magana ce ta ya kyautata ko ya kyautata ba, a'a ya wajabta wa kansa biyan ka. Sai kuma ya ce innahu la yuhibbu zalimi, lalle fa shi baya san azzalimai. Wato a hirɗinka kakkaje wajen ramuwa ilo kuma ta jawo bau. Kakkaje wajen ramuwa kai kuma ka zarme, sai ka dawo azzalimin kuma kai. Da can kai aka zalunta, wajen karama kuma ka dawo ka zama kai ne azzalimin. Domin da zarar karama fiye da yadda aka yi maka to ka zama kai ne azzalimin yanzu. Kuma ka sani Allah yana gaya maka shi fa baya son azzalimai. Zaka ka maimakon ka zo ya biya ka, ka tafi kana neman ka rama da kanka, ƙarshe ka faɗa cikin koma azzalimai da Allah ce baya son. To shine a nan Allah subhanahu wataala da ya tashi sifanta masu hankali waɗanda suke jin wa'azi su ɗauka su yi amfani da shi, shi ne ma ya tazakkaru ulul albab, sai ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Ba wai ma kawai su ce sun yafe ba, a'a za su biyo da kyakkyawan aiki kuma a bayan yafiyar. Za su biyo da kyakkyawan aiki a bayan yafiyar, kamar Allah ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, da mummuna da kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa daidaito ba, ba za su taɓa zama daidai ba. Idfa billati hi ahsan, ka ture mummuna da wanda abin da yafi kyau, ba ma mai kyau ba, wanda yafi kyau. Kana da abubuwa masu kyau da za ka yi ma wanda ya munana maka, ya maka ɓata maka, to kada ka yi masa abin da yafi kyau. Fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai kaga wanda tsakaninka da shi ba ga miciji saboda kiyayya, ka annahu waliyun hamim, kamar wani dan uwa na ƙud da ƙud haka zai zama maka, saboda wannan alherin da ka nuna da wannan zuciyar taka mai faffada da ka nuna masa. Wannan shine halin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi masa ba mai abu mai kyau, to in ya tashi sai mayar da mafi, aka yi masa mara kyau sai mayar da mafi kyau shi kuma. Shi yasa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya shiga zukatan al'umma, hatta waɗanda suke maƙiyansa sai da suka yi ba masa, sai da suka yi ba masa. Ba irin tsangwama da ƙiyayya da ba a nuna masa ba, ba irin cutarwar da ba a yi masa ba da shi da dangin sama na kusa da musulmi ‘yan uwansa. Amma shi da ya tashi sai ya zanto ya musu ihsani da ba sa tsammani. To da wannan da ya shiga zukatansu, kuma da wannan da ya jawo su suka shiga addinin musulunci. To shi ne ya ce fa yuhsinuna ila man yusi'u ilaihim, suna kyautatawa ga wanda ya munana musu. Fa qala wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tura mummuna da kyakkyawa. Wa qad fussira hadha ad-dar'u bi annahum yadfa'una adh-dhanba bil hasanati ba'dahu. Daga cikin abin da aka fassara wannan tunkudewar, su malamai sun fassara wannan tunkudewar ta suna tunkuɗe zunubi da kyakkyawan aiki. To in sun yi zunubi suna dawowa su yi kyakkyawan aiki don Allah ya shafe musu zunubin da suka yi a baya. Kamar yadda Allah ya ce innal hasanat yuzhibna sayyi'at wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layli innal hasanat yuzhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah subhanahu wata'ala ce ka tsayar da sallah daga farkon rana zuwa ƙarshen rana, shine tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli, da kuma cikin dare. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da laifuffuka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ka bibiyi mummuna da kyakkyawa sai kyakkyawar ta goge mummunar. Waccan aya innal hasanatu yuzhibna sayyi'at kamar yadda zuwa cikin Sahih Bukhari, wani ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga irin laifin da yayi, ya haɗu da matar da ba matarsa ba, ya sambace ta, alhalin ba matarsa ba ce. Don haka hankalinsa ya tashi, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ma haddi ne a tsayar masa, ya yi laifi gashi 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 abin da ya yi. Wannan shine bambancin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu. Shi yanzu ya yarda duk wani hukuncin da Allah ya saukar akan abin da ya yi masa. Shi yasa ya zo ya samu manzo Allah ya gaya masa ga abin da ya yi. Hankalinsa ya tashi, kaga alamar tuba da komawa ga Allah kenan. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Idan shaydan ya dan shafe su da wani abu na laifi sai su fadaka, sai su da hayyacin su, su gane sun yi wa Allah laifi, su zo suna neman hanyar tuba. To haka ake so duk sanda mu'mini yayi laifi kada ya dore akan laifin, wani laifin zai haifar. In ya tafi akan wannan, wani ma zai wannan laifin zai haifi na biyu, na uku, na huɗu, har zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin kuma. Da zarar ya faɗa cikin saɓan Allah ta yi ƙoƙari ya tuba, tuba na gaskiya, tuban da zai ji a ransa ba zai kuma koma irin wannan ba. To shine ya zo yana kukawa Annabi ga abin da yayi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da kai muka yi sallah? Ya ce eh. Da kai muka yi sallar jam'i? Ya ce eh. Ce to innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. Kyawawan ayyukanka za su tafiyar da munanan ayyukanka.
Ya ce ya Rasulullahi, wannan ni kaɗai aka ba mu wannan falalar ko kowa da kowa? Annabi ya ce kowa da kowa ma, ba kai kaɗai ba. Abin da ya gan shi babba, to ko shi kaɗai ne aka dubi yanayinsa aka yi masa wannan falala. Ali khasatun ya Rasulullahi am lin nasi amma? Ya Rasulullahi, ni kaɗai ko da duk mutane? Annabi ce bal lin nasi amma, kowa da kowa ma. To wasu daga cikin malamai sun ce wa yadra'una bil sayyi'ati al hasana bil hasanati sayyi'a, ce waɗannan wannan ana nufin irin wannan mutumin da zai laifi ya ƙoƙarin ya bibi laifinsa da kyawawan ayyuka don su goge masa, ya goge masa munanan ayyukansa. Shine malai ya ce wa tahqiqu, amma abin da yake tahqiqi, anna al-ayata ta'ummu an-naw'ayn, ayat ta ƙunshi duka nau'in biyu. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ta ƙunshi mutumin da za a yi wa laifi shi kuma ya saka da kyakkyawa. Sannan ta ƙunshi wanda zai wa Allah laifi ya yi ƙoƙarin ya bibi laifinsa da kyakkyawan aiki. Duk wannan ya shiga ƙarƙashin ayar. Shine malai ya ce wal maqsudu anna hadhihi al ayat tanawalat maqamat al islam wal iman kullaha. Yace abin nufi wannan ayoyin da aka karanta a baya ta ƙunshi duka muƙamai na musulunci da imani gaba ɗaya. Washtamalat ala fi'l al-ma'muri wa tarki al-mahdhuri was sabri ala al-maqduri. Ta ƙunshi kuma aikata abin da aka yi umarni da aikata shi, da barin abin da aka hana, da haƙuri akan abin da yake ƙaddara. Ayoyin duk ta ƙunshi waɗannan nau'uka na haƙuri guda uku: haƙuri akan aikata aikin da Allah yake so ya yi umarni da shi, da kuma barin abin da Allah ya hana, da kuma yin haƙuri akan ƙaddara. Wa qad zakara ta'ala hadhihi al-usul ath-thalath, Allah ya ambaci waɗannan al-usul ath-thalath, wato kamata ya zama al-thalatha ala muqtada al-arabiyya, al-usul ath-thalatha, wato an ambaci abin Allah ya ambaci waɗannan wato rukunai ko tushe guda uku, sune as-sabru ala al-ma'mur was-sabru an abin was-sabru an al-mahdhur, sannan kuma was-sabru ala al-maqdur. Waɗannan nau'uka na haƙuri duka ayoyi da yawa sun zo na Alƙur'ani sun kunshe su, kamar inda Allah yake cewa bala in tasbiru wa tattaqu, bala in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuma kuka yi taƙawa. Tasbiru kaga kuka yi haƙuri, sannan wa tattaqu kuka yi taƙawa. At-taqwa ta ƙunshi aikata abu mai kyau da barin abu mara kyau, shine taqwa. Saboda haka kaga a nan fi'ilul ma'mur da tarkul mahzur ya zo, sannan tasbiru a nan ya ƙunshi haƙuri akan wata kaddara da ta same ku. Kaga duka abubuwan uku duk sun samu a cikin wannan. Haka nan inda Allah ke cewa innahu man yattaqi wa yasbir, lalle wanda yayi takawa kuma yayi haƙuri, wato ya bi Allah ya bar abin da Allah ya hana, sannan ya haƙuri akan kaddarar da Allah ya hukunta masa. Kaga waɗannan nau'uka duk sun zo a nan. Haka nan da inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ko da suka yi imani ku yi haƙuri, sannan ku jajirce wajen yin haƙuri, sannan ku yi ribaɗo, ku yi dako akan iyakoki na musulunci, sannan ku taqawa lalle la'allakum tuflihuna, domin ku samu rabauta. Kaga a nan as-sabr ya zo, sana taqwa ta zo. Don sanda waɗannan abubuwa biyu suka zo, to sun ƙunshi waɗannan nau'uka a kuri guda uku da aka ambata a nan. Shine ce fa kullu mawdi'in qurina fiha at-taqwa bis-sabri ishtamala 'ala al-umuri thalatha. Duk inda alqur'ani aka ambaci taqwa aka hada ta da haƙuri, to ta ƙunshi waɗannan abubuwa uku da ake tattaunawa akan su. Fa inna haqiqatat taqwa, domin haƙiƙanin taqwa, aka ce taqwa abin da ake nufi, yawanci mukan fassara taqwa da tsoron Allah. Kalmar taqwa tana nufin bin dokar Allah, bin dokokin Allah. Bin dokar Allah shine kai abin da ya ce kai, kamar abin da ya ce ka. Ittaqullaha, ku bi dokokin Allah, kiyaye dokokin Allah shine ma'anar. Amma at-taqwa abin al-khashiya ko al-khawf shi kuma wani abu ne. Wala takhafuhum wa khafuni, kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Akwai tsoro, akwai kuma taqwa. Ita taqwa tana nufin kai abin da aka saka, kamar abin da aka hana ka, shine taqwa. Kaga shine kiyaye dokar Allah. Shine ya ce haƙiƙanin taqwa fi'lul ma'muri wa tarkul mahzur, ka bi abin da aka yi umarni, ka bar abin da aka hana. Na'am. Bismillah.
الباب الثامن في انقسامه باعتبار تعلق الأحكام الخمسة به، وهو ينقسم بهذا الاعتبار إلى واجب ومندوب ومحظور ومكروه ومباح. والصبر الواجب ثلاثة أنواع: أحدها الصبر عن المحرمات، والثاني الصبر على أداء الواجبات، والثالث الصبر على المصائب التي لا صنع للعبد فيها كالأمراض والفقر وغيرهما. وأما الصبر المندوب فهو الصبر عن المكروهات، والصبر على المستحبات، والصبر عن مقابلة الجاني بمثل فعله. وأما الصبر المحظور فأنواع: أحدها الصبر عن الطعام والشراب حتى يموت، وكذلك الصبر عن الميتة والدم ولحم الخنزير عند المخمصة حرام إذا خاف بتركه الموت. قال طاووس وبعده الإمام أحمد: من اضطر إلى أكل الميتة والدم فلم يأكل فمات دخل النار. فإن قيل: فما تقولون في الصبر عن المسألة في هذه الحال؟ قيل: اختلف في حكمه هل هو حرام أو مباح، على قولين هما لأصحاب أحمد، وظاهر نفسه أن الصبر عن المسألة جائز، فإنه قيل له: إذا خاف إن لم يسأل أن يموت، فقال: لا يموت، يأتيه الله برزق، أو كما قال. فأحمد منع وقوع المسألة، ومتى علم الله ضرورته وصدقه في ترك المسألة قيد له رزقا. وقال كثير من أصحاب أحمد والشافعي: يجب عليه المسألة، وإن لم يسأل كان عاصيا، لأن المسألة تتضمن نجاته من التلف.
Na'am. Mala ya ce albabu thaminu, babi na takwas. Fi inqisamihi bi'tibari ta'alluq al-ahkam al-khamsati bihi. Rabe-raben haƙuri duba da alaƙarsa da hukunce-hukunce biyar. Akwai hukunce-hukunce al-ahkamul khamsa, hukunce-hukunce guda biyar. Abu ko dai zama wajibi, ko ya zama mandubi wato mustahabbi, ko ya zama haram, ko ya zama makaruhi, ko ya zama halal. Waɗannan su ne hukunce-hukunce guda biyar al-ahkamul khamsa da suke da alaƙa da ayyukanmu. Ko dai abin da za mu yi ya zama wajibi ne, ko abin da za mu yi ya zama mandub ne, mustahabbi ne ba wajibi ba, ko abin da za mu yi ya zama haramun ne, ko kuma ya zama makaruhi ne, ko ya zama halal ne. To shi haƙuri yana da alaƙa da waɗannan kashe-kashe guda biyar. Akwai inda haƙuri yake zama wajibi, akwai inda yake zama mustahabbi ba wajibi ba. In ka yi kana da lada, in baka yi shi ba abin nan baka da alhaki. Akwai inda yake zama mahzur, ka yi haƙurin a nan haramun ne, in ka yi shi kana da laifi. Wajibi ka bar haƙuri a gurin, ka aje haƙuri guri guda. Akwai kuma inda haƙurin yake makaruhi ne, wato barin sa ka samu lada, in ka yi sa kuma ba lada ba alhaki. Sannan mubah wanda yake mustawi tarafai ne, ba lada ba alhaki. To duka waɗannan kashe-kashen hukunce-hukunce guda biyar akan samu haƙuri yana da alaƙa da su, yana da alaƙa da wajibi, yana da alaƙa da haramun, yana da alaƙa da mandub, yana da alaƙa da makruh, yana da alaƙa da mubah. Fasabru shine ce wa huwa yanqasimu bi hadha al-i'tibari ila wajibin wa mandubin wa mahdhurin wa makruhin wa mubah. Sai ce fasabru al-wajibu thalathatu anwa. Haƙuri na wajibi iri uku ne. Haƙurin da ya zama wajibi ka yi shi iri uku ne. Sune ahaduha as-sabru 'anil muharramat. Mutum yayi haƙuri ya kaucewa haramu, wannan wajibi ne ya haƙuri ya bar haramu. Wasani as-sabru ala ada'il wajibat. Mutum yayi haƙuri ya aikata wajibi, shi kuma wannan shi ma haƙurin wajibi ne. Sannan as-thalith as-sabru ala al-masa'ib. Mutum ya haƙuri akan musiba allati la sun'a lil abdi fiha, wanda ba shi da hannu a cikin ta. Wani abu can da Allah subhanahu wataala ya dora masa wanda ba shi ne ya jawo kansa ba, kal amradi kamar rashin lafiya, wal faqri ko talauci, wa gairihi ma da ire-iren wannan. Wannan shi ma kai haƙuri akan wannan kaddarar da ba kai kai wa kanka ba, Allah ne ya saukar maka, haƙuri akan wannan wajibi ne.
In aka duba babin da ya gabata, ya ambaci waɗannan abubuwa guda uku. Ya ambaci haƙuri akan abin da yake wato aikata shi wajibi ne, to kai haƙuri ka aikata shi. Haƙuri akan barin abin da barinsa haramun ne, wato aikata shi haramun ne, kai haƙuri ka bar sa. Ana haƙuri ma wajibi ne. Ko abin da yake ƙaddara ce, wani abu da Allah ya riga ya rubuta zai faru gare ka, da ba kai ne kai wa kanka ba, wani abu ne daga Allah, to kai haƙuri ka dangana ka mai da al'amari ga Allah, wannan shi ma wajibi ne. Wa amma sabrul mandub, amma haƙurin da yake na halal ne, abin haƙurin da yake na mustahabbi ne, abin da in kai haƙuri kana da lada, ba dan ba kai haƙuri a gun ba a cewa kai laifi, ka bar dai wani abu mai lada. Fa huwa as-sabru anil makruhat, abin da yake makaruhi ne. A hukunce hukunce muna da makaruhi ne, abin da wato barin sa da lada, yin sa kuma babu alaki. Ka yi shi ba a cewa ka yi zunubi, amma kuma in ka bar shi za a baka lada akan barin sa. To haƙuri akan wannan shi ma yana da kyau. In ka yi haƙuri akan ka bar abin da yake makaruhi, kaga ka yi wani abu mai kyau, kana da lada a nan. Wasabru alal mustahabbat, ko abin da yinsa da lada, barinsa ba alhaki, shine mustahabbi. Abin da in ka yi shi ka samu lada, in ka bar shi kuma ka da alhaki. To ka yi haƙuri ka yi shi ɗin, kaga shi ma haƙurin a nan mustahabbi ne, abu ne mai kyau shi ma, don ka yi haƙuri kan abin da za ka yi a baka lada, ai ya fi akan ka bar wannan abin gaba ɗaya. Wasabru an muqabalati aljani bi mithli fi'lihi, ko mutumin da ya maka laifi karama daidai da ya maka, to ka yi haƙuri ka fasa ramawar, mustahabbi ne ba wajibi ba ne. An baka ƙofar kana iya karama, amma in ka yi haƙuri ba karama ba, to wannan ya fi alkhairi, kamar yadda Allah in sabartum lahu khairul lisabirin, in kun yi haƙuri ya fi muku alheri. To wannan shi ma haƙuri ne wanda yake almando, haƙuri ne wanda ake so. Wa amma sabrul mahzur, amma haƙurin da ba a san shi, wanda yake haramun ne, fa anwa'un, iri iri ne. Haƙurin da yin sa haramun ne iri iri ne. Yace ahaduha, daga cikin irin haƙurin da yake haramun, as-sabru 'an at-ta'ami wash-sharabi hatta yamut. Mutum ya haƙuri ya ƙici ya ƙisha har ya mutu. Ga mutumin da zai yajin cin abin nan, hunger strike, mutum ya ƙici ya ƙisha har ya mutu. An masa laifi ko yana gaba a yi masa daidai ba, bara ya ƙaurace ci da sha, ya yajin cin abinci, to kuma ya ta yi har ya mutu, wannan ba daidai ba ne. In ya yi haka ya aikata haramu. La taqtulu anfusakum inna Allaha bikum rahima. La hana mutum ya kashe kansa, wanda zai ƙici ya ƙisha, da cewa su masu hunger strike sukan sha abu ruwa-ruwa, amma abinci ne mai kauri haka, mai nauyi ba a ci, amma suna shan abu ɗan ruwa-ruwa ai. Eh, amma su ma in suka daɗe haka mutuwa suke, saboda gaba ɗaya duk wani energy na jikinsu zai ta tafiya, glucose nasu zai tafi, a zo a fara cin naman jikinsu da kitsen jikinsu, a fara cin har a zo kuma ana kankarar ƙashi. To daga nan kuma shikenan sai cututtuka, sai mutum ya mutu. To wani abu ne da aka daɗe ana yin sa kusan tun kafin zuwa Annabi Isa alaihi salam. Wasu al'ummomi kamar al'ummar Indiya, mutanen Rum, mutanen Yunan suna yin wannan. Mutum yana bin wani bashi, yayyayi ya ƙi biyansa bashi, sai ya je tare a ƙofar gidansa ya ƙi ci ya ƙi sha sai ya biya shi. In bai biya shi ba ya mutu a nan ƙofar gidansa. To a can ɗin sun ga yana amfani, saboda mutum ba zai so a ce saboda muguntarka ba har wanda ya mutu a ƙofar gidanka ƙi biyan shi bashinsa. To in suka yi haka sai su ga an biya su. To shine abin ya tafi ya tafi har ya zo yanzu mutane suna abin nan. To mutum ya ƙi ci ya ƙi sha yana iya yadda zai yi, to wannan babu shakka laifi ne. Kazalika sabru anil maitati wad dami wa lahmil khinzir inda al makhmasati. Haka nan mutum ya yi haƙuri ya ƙi cin mushe ko ya ƙi cin jini ko kuma naman alhanzir, naman alade, yayin da yunwa ta kan masa. Gashi yana cikin tsananin yunwa, shine makhmasa, tsananin yunwa wacce za ta halaka shi, ya samu alade, naman alade ko mushe, amma ya ce ba zai ci ba shi, gare ya mutu. To suka ce haramun idan khafa bi tarkihi al-maut, haramun ne wannan haƙurin na ƙin cin waɗannan abubuwa in dai har Yana jin tsoron in bai ci ba zai mutu. To anan wajibi ne ya ci mushen ko ya ci naman alade dan ya kuɓutar da ransa. Qala Tawus wa ba'dahu al-Imam Ahmad. Tawus da bayansa Imam Ahmad. Wannan magana ba ta Tawus bace, maganar Masruq ce. Masruq ibn al-Ajda shi ke da wannan maganar. Tana cikin Musannaf Abdurrazzaq da Sunan al-Baihaqi al-Kubra. Man ittara ila akli al-maitati wad-dami falam ya'kul famata dakhala an-nar. Masruq yake cewa wanda duk ya matsu na sai ya ci naman mushi ko ya ci jini wanda Allah ya haramta, falam ya'kul kuma ya kici, famata har ya mutu, dakhala an-nar, to zai shiga wuta. Saboda ya kamar ya kashe kansa ne, kamar ya kashe kansa da kansa. To mala yace fa in qila fa ma taquluna fi as-sabri 'an al-mas'alati fi hadhihi al-hal. To me za ku faɗa game da mutum yayi haƙuri da bara kai yayi roƙo, yana cikin tsananin yunwa ba ya da shi, to zai iya haƙuri kai ya je yana roƙon mutane, ko ku a'a wajibi ne ya roƙo dan a bashi ya samu abin da zai ci ya kuɓuta? Wanne ne yafi, yayi roƙon ko yayi haƙurin? Shine anan abin da shi Ibn al-Qayyim zai kawo sabanin malamai akai. Malamai sun yi saɓani akan wannan game da roƙo, zai yi roƙo ko ba zai yi roƙo ba. Amma kuma lokaci ya cin mana, za mu tsaya anan insha Allah ya zama matashiyar karatunmu karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi kuma na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.